So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya.
Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa ke kenan kullum a kawo maki shawara, ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yanda nake gaya miki, non-negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
kana ƙara kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas, zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Shirin Duniyar Soyayya wanda muke kawo muku shi a kowane mako mako. Maudu'in mu na yau muna so za mu tattauna akan shin ya kamata mata su yi kishi idan mazajensu za su ƙara aure ko kuma bai kamata su yi kishi ba. Ina tare da babbar baƙuwata, za ta gabatar da kanta insha Allahu. Hajiya Hadiza, barka da zuwa.
Barka dai, Malama Salma.
Ya kike?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Me za ki gaya ma masu kallon mu? Ya kamata ki gabatar da kanki insha Allah.
To, sunana Hadiza Bala Hadis. Na zo daga garin Bauchi and then I'm an entrepreneur, I'm a fashion designer and a caterer as well. So that's all about me.
Hadiza, barka da zuwa. Yau kin zo tattaunawa da Salma, ko in ce kin zo program da Salma kenan.
Na gode.
To ya Bauchi?
Insha Allah. To, mun gode Allah. Bauchi is fine.
Masha Allah, kin da lafiya ko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya kasuwanci?
To, gashi nan muna fama, alhamdulillah.
Masha Allah. To masu kallon mu, kuna dai ji muna tattaunawa da ni da Hadiza. Kamar yadda kuka sani, suna na Salma Shehu. Kamar yadda kuka sani, yau muna da tambayoyin da za mu yi ma Hadiza a game da shin mata ya kamata su yi kishi idan mazansu za su ƙara aure ko kuma bai kamata su yi kishi ba. Muna da tambayoyinmu ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuka sani. To Hadiza Bala Hadis, ko za ki gaya min menene aure kuma ya aure yake a addinance ko kuma a musulunce?
To, shi dai aure sutura ce ga dukkanin ɗan adam, daga mace har namiji. Like, aure yana ƙara mutum daraja and then a cikin al'umma ma in kana da aure, like, darajanka daban yake. Wannan gaskiya ne.
To kina so ki ce min Hadiza, ko kuma in ce masu kallon mu, kuna ji muna tattauna da babbar baƙuwata, tana so ta nuna min wanda ba su da aure kenan ba a musu kallon daraja ko menene, ko ya kike so ki gaya min?
Ko kaɗan ba haka nake nufi ba.
To ki explain yadda za su gane.
Shi aure ibada ce.
Eh.
To kuma in kika yi aure an ce half of your deen kin cika shi. So ba za ki haɗa shi da wanda bai da shi ba. Amma that doesn't mean wanda bai da shi ɗin bai da ba a masa kallon mutunci.
Kallon mutunci.
Ko exactly. That does not mean wai ba a masa kallon mutunci.
Amma ko a Hadiza, kin san aure lokaci ne da kuma nufin Allah. Wanda suka yi aure haka Allah yake so ya gansu, wanda ba su yi aure ba haka Allah yake so ya gansu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ko da a ce ko me zaki, idan Allah bai rubuta a duniya zaki aure sai dai ki yanda zaki yi. Ko kin san haka? Kuma bai dace a ce yanzu kamar yanda kika faɗi opinion ɗinki ba, kin san wasu za a iya samun masu ra'ayi irin naki. To kamata ya a ce kowa ya san aure lokaci ne, nufi ne na Allah, a darajanta wanda take da aure, a darajanta wanda bata da aure, saboda ikon Allah ne, ba wanda yake controlling kanshi. Ko me kika gani?
Ƙwarai da gaske. Eh to, wannan gaskiya ne.
A sai kin yi magana. Ai masu kallon kuna gaida ni da babbar baƙuwata Hadiza Bala muna tattaunawa, sai kin faɗa.
Eh to, wannan gaskiya ne don wannan, amma tun da aka ce abu ibada ne, wannan kuma wani abu ne daban. Ba wai faɗi na ba ne, ba kuma opinion ɗina ba ne. It's not my opinion, abu ne da aka ce ibada ne shi.
Haka.
So kuma wanda na san ko mutum bai da shi zai so a ce yayi. And then to even say this, like, auren gaba ɗayanta ba wajibi ba ne. Sunna ce mai ƙarfi.
Gaskiya ne. Haka.
So kin ga tun da aka ce ba wajibi ba amma aka ce sunna mai ƙarfi. So waye to ba zai so yayi raya sunnan Manzon Allah ba?
Babu shi.
Babu.
So ba wai ko in baki da auren ba ne baki da mutunci ko wani abu, ba haka ba ne kwata-kwata gaskiya.
To masu kallon mu, kuna jin bayanin Hadiza Bala Hadis, babbar baƙuwa ta wanda ta zo daga Bauchi ne inviting ɗinta mai wannan program ɗin. Kun dai ji bayananta, sannan kuma za ku ji nawa. Idan akwai wanda suke tunanin wanda take da aure za a bata daraja, a bata mutunci, wanda bata da aure ita ma za a bata, saboda kowa Allah ne ke kaddara haka ya faru a tattare da shi, ba ikon mu ba ne, ikon Allah ne. Kamar yadda kika faɗa kenan ko?
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, kuma aure ibada ne, aure a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma aure bai zama dole a yi shi ba. To saboda haka wasu mentality ɗinsu gani suke idan baka da aure kamar kai mutumin banza ne, ba haka ba ne. Dan akwai wanda ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, idan mutum bai yi aure ba za a sa shi a wuta? Ya ce a'a, idan zai riƙe mutuncin kanshi da darajar kanshi kamar yadda kuka sani, kuma ya bi iyayen shi, Allah zai ba shi aljanna. Aure sunna ne, a sunna ne, kuma in ce ibada ne, bai zama dole ba kamar yadda kika faɗa kenan, ba wajibi ba ne.
Sama aiki. Ba wajibi ba ne.
To ya kamata a ce idan har kin tsinci kanki ko ka tsinci kanka kana da wannan mentality din, sai ka yi ƙoƙari ka goge shi daga yau. Ko me kika ce?
Ne to Allah ya zaba mana mafi alkhairi.
To Allah Ubangiji ya shirye mu.
Amin.
Allah sa mu gama duniya lafiya.
Amin.
Menene soyayya a zamantakewan aure?
Haƙuri.
Bayan haƙuri kuma?
Girmamawa.
Ina jin ki.
Amma haƙurin ya zo farko. Sabida zama ne na har abada da ake fata, ba a fatan kuma ya ƙare.
Haka.
Ana like kuma ko harce da haƙuri akan samu matsala, so balle wanda kuma da ki je ki zauna da shi ba tare aka haife ku ba, ba komi ba, kuma zama ya zo ya haɗa ku, dole akwai wata ran da a tashi an ɓata juna rai. To wannan haƙurin shine asalin so da ake faɗa. Ka soyayya zalla baya riƙe aure kwata-kwata gaskiya. Haƙurin shi ke riƙe aure, ba wai soyayyan ba.
Amma kina gani za ka iya yin haƙuri akan abin da baka so?
In dai har aka yi aure, to so ne ga auren. So babu magana akan abin da baka so. To in dai har aka yi aure, so ne ya kawo shi.
To masu kallon mu, kuna jin bayanin babbar baƙuwata, ta ce in dai har aka yi aure so ne ya kawo shi. To ni kuma ina da nawa ra'ayin. Ko kin san iyaye suna sa ka yi aure ko baka yi niyya ba?
Okay. Eh to wancan kuma auren dole kenan, sai kana biyayya kenan. So in ba so akwai biyayya.
To ko kin san ana soyayya don kuɗi ba don soyayya ba?
Akwai dai son wannan abin kenan. Akwai so ɗin a cikin lamarin kenan.
To amma dai kin san duka wannan akwai su?
Duka na sani. So akwai dai so ɗin a ciki.
To kenan eh, ana yi amma ba don soyayya ba.
Eh, dan kuɗin shi ma kuɗin son shi ake yi.
Kuɗin ake so a yi.
Ai to ana son kuɗi kenan.
Amma ba wai person ɗinka, wannan partner ɗin kake so ba yi.
An so kuɗin amma.
Idan an so kuɗin, ai to kenan ba a son mutumin da aka aura, kuɗin ake so.
Eh, kuɗin ai nasa ne.
To amma ai tambayar da muke miki a nan shine soyayya muke so mu sani a zamantakewan aure. Kamar su me?
Shine haƙuri.
Kika ce haƙuri, kuma haƙuri shine number one.
Shi ya zo farko gaskiya.
Shi kike gani kawai shine soyayya?
Gaskiya a tunanina haƙuri and sacrifice is all da mutum yake buƙata a zamantakewan aure.
Mm.
Sabida so ɗin gaba ɗaya shi is all about sacrifice.
Mm.
Ta soyayya gaba ɗayanta.
Mm.
Ka haƙura da abin da baka so ma wanda kake so.
Mm. Eh.
Yanzu da kiga kina son wanda kike da aure da shi, haka zai ce miki misali, da ki sayi riga bai so, sai ce miki wance ban son wannan riga.
Mm.
Dole ki haƙura da sa. Saboda to ma kwata-kwata wa kike so ki burge shi ɗin ne.
Ta.
So that's what we call sacrifice.
Mm.
Like so duk na ce riga ba wai ina nufin riga ba, ina nufin ta kowane irin fanni na rayuwa.
Mm. To masu kallon mu, kuna jin babbar baƙuwata yadda take faffasa mana soyayya.
Malama Salma.
To ni kuma ana tunanin Hajiya Hadiza, ni na ga kamar yadda kika faɗa, idan kana son mutum ko da a ce kana son yin abu idan baya so, in dai kai kana so, in shi dai baya so, saboda wannan soyayyar za ka iya yin haƙuri.
Mm. Mm. Mm.
Na yarda da wannan. Soyayya ya gaji haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
Soyayya ya gaji gashi nan laifin mutum kowa yana kallo amma ba za ka kalla ba.
Mm.
Ko kin san haka?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Soyayya ya gaji za ki ga wata rana ana soyayya har kotu za a je ana faɗa ce ku ce, a yi dambe, a yi waye waye. Ko kin san duk wannan shine soyayya?
Ƙwarai da gaske. Zuwa kotun dai ban san shi ba, amma dai na san haƙuri dai da sacrifice.
Kuma
Amma maganar cece kuce da zuwa kotu ban san shi ba saboda ban gani ba.
Ok. To kina ga ya kike gani idan zaka samu ka auri wanda kake so?
It's a good one.
Me sai ki faɗa? Me dalilin ki da yasa kika ci haka?
Komai zai zo maka da sauƙi. It's better ka san kana haƙuri da wanda kake so da maimakon a ce wanda aka tirsasa maka. Idan kana haƙuri da wanda kake so ne, like you do it willingly, like ba ka san ma kana yi ba. Amma kuma wanda aka tirsasa maka ne, insha Allah ko laifin shi bai kai wanda zaki jawo shi ba, zaki tsangwame shi. So wanda Exactly, saboda ba so din kana biyayya ne wa iyaye.
Saboda ba kya son shi. To masu kallon mu, kuna ji, soyayya yana da daɗi, kuma idan so samu ne kowa ya samu wanda yake so ya aura, saboda soyayya tana da daɗi, amma idan ta ɓace ba daɗi. Ko ya kika ce?
Yana gaskiya ce, Malama Salma.
Soyayya akwai daɗi ba? Idan ya ɓace ba?
Yana gaskiya ne, Malama Salma.
Idan ya ɓace fa?
Sai a nemi mafita a gurin Allah.
Kina sa dariya. In ya ɓace fa?
Sai a nemi mafita a gurin Allah.
Wato ke yadda
Allah ya musanya mana da mafi alkhairi.
Duk duniyar nan kina ga akwai abin da ya kai soyayya daɗi?
Abinci.
To masu kallon, kuna gani babban baƙuwa ta ce wai abinci ya fi soyayya daɗi. Ko kun yarda da abin da take faɗa? Bayan abinci fa? Eh?
To, abincin dai.
Abinci ya fi soyayya?
To dai.
Hajiya Hadiza, kin san soyayya fa yana sa kuka. Soyayya yana breaking heart. Abin da kake so ne idan baka samu ba, kin san zai breaking heart ɗinka into pieces? Kin san a duniya ba abin da ya kai soyayya daɗi. Idan kika ga masoyinki kina jin yunwa ma kin san zaki ƙoshi?
Oh, haba.
To masu kallon mu, babbar baƙuwata tana jin kunya ta amsa soyayya ya fi komai daɗi. Ban san dalilin ta ba. Amma ni idan za ta biye min ni za ta faɗi gaskiya. Ai gaskiya muke so a wannan filin. Ko ya kuka ce? Ta daƙi ta ba mu amsa akan soyayya ya fi komai daɗi. To ni zan ci mata baki da albasa ko menene Hausa suke cewa, duk duniya ba abin da ya kai soyayya daɗi.
To.
Idan ka ga masoyinka ko kana jin yunwa ƙoshi kake yi.
Allah ya haɗa mu da masoya na gari.
Babu abin da yake ɓata rai kuma irin soyayya idan ya ɓaci kenan. Ba ma fatan ya ɓace, Allah Ubangiji ya sasanta kowa da kowa. Ko ya kika ce?
Amin ya Allah, gaskiya ne, Malama Salma.
Shin Hadiza, haƙuri yana da kyau a aure?
Ita ce jigo ta aure gaba ɗaya. Haƙurin. Saboda ita take tafiyar da auren.
Haƙuri kamar ta me kenan?
Ta kowane fanni ne da ke zaune da mutum sai kin yi haƙuri.
Muna so ki ba mu misalai.
To.
Idan kuma ba za ki iya tunawa ba, ni zan taɓa miki, zan yi questioning ɗinki sai ki bani amsa.
To ina jin ki, Malama Salma.
Kina nufin haƙuri da mai gidanki, haƙuri da familinki, haƙuri da iyalansa, yaransa kenan, haƙuri da wasu abubuwan da yake miki, haƙuri da yanda yake ɓata miki rai, haƙuri da yanda ba zai baki cefane ba ya je ya ci abinci a waje, ko kuma wani iri kike nufi?
Eh to, maganan cefane ba wannan ba. Amma dai haƙuri da shi kansa, da iyalansa, da 'yan uwansa, 'cause zama ne ya haɗa ku, kamar kun zama abu ɗaya. So yadda kika yi haƙuri da gidanku da kika taso haka dole za ki haƙuri saboda su ne 'yan uwanki yanzu. So haƙurin ya zama kamar dole ne gaskiya. So kuma shi ne jigo na aure ɗin. Saboda ita mace mai haƙuri ko yanda miji ke kallon ta ma daban ne. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Wato kina so ki ce min ko da a ce namiji yana ƙuntata maka za ka yi haƙuri kenan?
Eh,
Yana zaluntar ka, ka yi haƙuri kenan.
Akwai certain stage da zaka kai na haƙuri wanda ba za ka cutar da kanka ba. Saboda ai like ba za ka cutar da kanka ka faranta da wani ba. Za ka haƙuri na daidai yadda ya kamata, like na misaltuwa amma ba na cutarwa ba.
To masu kallon mu, da fatan kuna jin abin da babbar baƙuwata take faɗa game da haƙuri. Kada ka cutar da kanka saboda kai pleasing wani, wai ki kyautatawa wani saboda ki cutar da kanki, wai in an taɓa ki ke mai haƙuri. To ai Allah ba bai ce ki haka ki cutar da kanki ki faranta ma wani rai ba. Hajiya Hadiza, me ke kawo zaman lafiya a zamantakewan aure?
Malama Salma. To, duk dai muna zuwa mu dawo ne, Malama Salma.
Ba komai, duk muna kai.
Shi dai wannan haƙurin shi ke kawo zaman lafiya a zamantakewan aure. Kawaici, haƙuri, Da kuma kyautata wa juna. Ya kyautata miki, ki kyautata masa.
Kyautata kamar wani iri kenan?
Ya sauke hakkin da Allah ya ɗaura masa.
Kamar su me kenan?
Su ce faɗar da kika faɗa, ya kula da cinki da shanki da suturanki, saboda alkawari ne ɗauka tun a gurin da za a bashi ke kan a bashi, sai da aka tambaye shi zai kula da cinki da shanki da suturanki. So the moment namiji ya ɗauke wannan duka ɗawainiyar miki, like shi girmamawan yakan zo automatically, like you don't ba bara ma ki san kina ba shi girman ba, saboda ya ɗauke miki duka hakkin da Allah ya ɗaura masa.
Wato kina so ki ce min mazan da ba sa matansu haka ba sa samun zaman lafiya a gidajensu, sannan kuma ba sa respecting ɗin mazajensu?
To kowa da irin gidansa. In ya wani ya samu mace da ta ga za ta iya, tana da haƙuri, za ta zauna haka, za ta ci gaba da haƙuri da shi, tana addu'a kuma Allah ya shirya. Wata wani kuma ba haka, matar shi ba ta haƙura har a samu matsala, har kuma aure ya zo ya samu matsala.
Ya leading to saki.
Wanda kuma ba a fata.
Wato shine abubuwan da yake kawo zaman lafiya a gida.
Gaskiya dai su ne majority.
Eh, yawanci wannan su ne manya-manya kenan.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda masu kallon mu suke gani kuma suke sauraron mu.
Ƙwarai da gaske.
To ya kike gani iya soyayya, ƙamshi, iya dafa abinci, bin sirka, shi fa?
To wannan jigo ne babba a zamantakewan aure, amma fa shi ɗa namiji nan da ake magana ba daga nan ba. Saboda shi abin da yake so shi yake so, ba ruwan shi da iya abincinki. Although yana taimakawa fa, yana taimakawa. Wani yakan iya kin saki ki ma saboda abincinki, wani kuma saboda kwalliyanki. Amma fa namiji duk ba daga nan yake ba. Shi dai abin da yake so shi yake so. In kin ga dama ma ki dafa mishi duk abin da zaki dafa dai.
Eh, wannan kenan kina faɗan wannan kenan turawa kenan. Irin masu ɗabi'an turawa, ko kuma a ce misali dai ban ce ba, ko kuma haka a ce kamar 'yan boko.
Ko ɗabi'an Hausawa.
Kenan kina so ki dafa, ba ki so kar ki dafa, ko yaya?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin ko da kina dafawan, namiji shi dai abin da yake so, in ke din yake so, ke din yake so. Ke gane me nake nufi? So in kuma ba ke din yake so ba, wancan din ko ba ta dafa mishi haka yake zama da ita. And then kuma ba abin da ya dame shi.
To amma ni ina ga a na ra'ayin, ni ina ga zuciya na son mai kyautata mishi.
Ƙwarai da gaske.
Idan har ya zama kina da baki san ya kamata ba, duk wani qualities ɗin da kika yi possessing a gurin namiji, misali yanzu bodin ki ya kalla ya so ya aura, misali ko wani hankalinki ko wani abubuwa, idan aka shiga wannan gidan aure ba gurin wasa ba ne. Dole idan ku je ku zo na harce da haƙori suna saɓa ake cewa ko suna samun saɓani.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne?
Ƙwarai da gaske.
Dole akwai wasu abubuwan da zai nema daga gurinki, idan har bai samu za ki ga ba kya burge shi. Ko kin san abin da yake kawo zaman lafiya a gidan miji kamar yadda kika faɗa, number one haƙuri ne da kyautatawa da sanin darajan shi da mutunta shi, mutunta iyayen shi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma akwai ta wani gefe wanda daga ke sai shi misali.
To ai ita ilimi kogi ne, gashi kina ƙarar da ni sani, ni sani na kenan wanda na faɗa miki, amma shi ilimi kogi ne.
Haka. To masu kallon mu, da fatan kuna sauraron mu kuma kuna kallon mu da ni da babbar baƙuwata ta yi tattaki tun daga Bauchi ta zo ta muna tattaunawa a game da maudu'in mu akan shin ya kamata mace ta bar namiji ya yi aure don yana aurenta ko kuma bai kamata ba. Ga tambayoyin kamar haka. Me yasa mata suke yin kishi idan namiji zai ƙara aure, wato mijinsu?
To kishi gaskiya ne. Kishi abu ne da ya mace ko namiji ba ta iya cirewa a kanta. Kishi gaskiya ne tunda har Allah subhanahu wa ta'ala kanshi shi ma yana kishi, tunda ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ul. Like man mata duk wanda ya mutu wa kuwa da umma Allahu diddan alhali yana haɗa ni da wani da kalan nara ya ce zai shiga wuta.
Masha Allah.
Abu ne da Allah bai iya yafewa. Duk abin da kika yi Allah zai yafe miki, amma kake haɗa shi da wani, shirka kenan gaskiya ne.
Wato kina so ki ce min addininmu ya ba mu dama mu ƙara, maza su ƙara aure.
Ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke ji kuke sauraron mu, babbar baƙuwata ta ce kuma haka ne, ni ma na ce addininmu ya halattar ma maza su ƙara aure. Duk kishinki za ki haƙuri tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ba ɗaya ba ne.
Sallah.
Ki san zamanki, ki san yadda za ki riƙe mijinki, duk da dai an san akwai kishi sai ki yi haƙuri. Ya zama dole tunda a suratul Nisa Allah subhanahu wata'ala ya ce idan za su iya aure su ƙara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har huɗu.
Dan me yasa zaki ce ba zai aura ba? Da ya je yana yawo yana zinace zinace a waje, wanne yafi? Wanda ya auren ya kawo miki yar uwa, kuma ba kishiyar ki bace, abokiyar zama ne. Ko me kike gani?
To. Shi kishi gaskiya ne. Like kishi gaskiya ne, abu ne da kuma ba kya iya cirewa mutum a cikin ransa, daga namijin har na mace. Like mata muna da kishi saboda kishi ne kan zo ne saboda abu ne da kike so. Inda ba ki san shi, insha Allahu ba za ki ji komai a ranki ba. So kina jin zafi ne kuma kina jin kishin abin saboda kina son sa. So kuma kishi abu ne da ba wai abu ne da wai aka ce in kin yi kin yi ba daidai ba, abu ne daidai, amma kuma aka ce masta da'a, ki kimanta shi. An san da zafi, amma sai kin kimanta shi. Shine gaskiya.
To Hadiza, kina ga ya kamata maza su ƙara aure ko bai kamata ba?
Wannan kuma daga ɗa namiji ne gaskiya. Ni dai ni ne, saboda zaman lafiyanka, tarbiyyar 'ya'yanka, for your mental health, like ka zauna da mace ɗaya will be best for you gaskiya.
Ke wannan kenan according to your perspective view.
Yeah.
Haka?
Ƙwarai da gaskiya.
To, kin manta ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce yana so a yi ta ayyafa saboda ya alfahari da a zuriyar shi ranar gobe kiyama, ko kuma in ce al'ummansa?
To, da ya ce a hayayyafa kuma bai ce a haifi wanda ba za a iya kula da su ba ko ba za a ba su tarbiyya ba. Saboda idan ka haifi ɗa, shine ake ce mana kullukum ra'i, dukkan mu makiyaya ne, wa kullukum mas'ul, kuma dukkan mu abin tambaya ne. So duk abin da kika haifa sai an tambaye ki akan shi. Ya kika yi da shi, ya kika haife shi, ya kika ba shi tarbiyya, me ya ci, me ya sha, ina ya kwana. So ba wai ko manzon Allah ce, manzon Allah ba zai bari alfahari da ɗan giya ba. Ba za ka haifi mutum yana yawo yana shaye-shaye, Allah ya shirya mana zuriya ba, dan manzon Allah ba zai alfahari da shi ba. So a zamanin da muke yanzu rayuwa ya yi tsada. So ba wai abu mara kyau ba ne in ka kimanta, ka like ka duba aihuwanka.
Ka dai duba ka gani.
Exactly.
Kamar yadda yanzu zaki ga wasu gidaje, zaki ga miji, namiji din zai gaya mata gaskiya
ban san yawan aihuwa, ƙwarai da gaske.
Na fi son yara biyu, gaskiyanki ne, saboda tarbiyyansu.
Exactly.
Ka je ka aifu, ka haifa, wai kai dai sau kake ka ƙara aure, ba ka ba ma yaranka tarbiyya.
To wani ma bai gama sauke nauyin gidansa ba, amma yana son ƙara aure. So like babu.
Kin ga bai dace ba kenan.
Ko kaɗan bai dace ba.
To masu kallon mu, ina tare da babbar baƙuwata kuma malama ce. To idan kana so za ka ƙara aure, ba hana ka ba, za ka je ka ƙara, amma sai ka zo na ka duba ka kalla akwai mafita a wannan ƙarin auren ta yaya. Misali, gidanka ba gama ƙoshar da su ba, baka tufatantar da su ba, baka musu abubuwan da ya kamata, amma jikinka yana karkarwa idan ka samu ɗan canji.
Za ka ji ƙara aure, ƙwarai da gaske.
Jikinka yana karkarwa idan ka samu canji, zaka je ka ƙara aure. Wannan 'ya'yan da zaka dinga haifan su, zaka iya ba da tarbiyyar su, cin su, shan su, suturan su, rashin lafiyar su, makarantar su, zaka iya. To wasu daga cikin maza kuna yin kuskure, kuma ya kamata a ce ku zauna ku yi tunani. A ya kamata a ce ku gama da gida. Idan kuka gama, yaran ma ku ba su tarbiyya. Idan ba ku ba su tarbiyya ba, duk abubuwan da suke yi yana wuyanka. Ba wai an ce wai kai mai son mata ba, jikinka yana karkarwa ka ce kana so za ka je ka ƙara aure ba. A hana ka ba, ka je ka yi aure, amma ka tabbata in za ka iya wannan abubuwan da aka faɗa. To masu kallon mu, za mu je mu sha ruwa, za mu dawo.
So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya.
Ina aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa, ke kenan kullum a kawo miki shawara ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yadda nake gaya miki, non-negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
Yawwa, kana ƙara kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas, zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu.
Kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake kunna TV ka, muna cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Maudu'inmu na yau muna tattaunawa akan shin ya kamata a ce namiji ya ƙara aure ko kuma bai dace ba. Sannun mu da dawowa.
Sannu, Malama Salma.
A Hadiza, shin menene laifin namiji dan ya ƙara aure?
Ba laifi.
To.
Ba laifi. Ko kaɗan.
Me yasa kika ce haka?
In dai zai kula da matansa, ya ba su ci, sha, sutura, ba laifi. Ba laifi ko kaɗan a ciki.
To.
Don mutum ya ƙara aure ba yana nufin bai son ki ba. Ba kuma yana nufin ba ki kai ta ko wani fanni ba, babu. Ba laifi kwata-kwata.
Wato kina so ki ce min
Kawai dai ya zamana zai iya kula da su kuma zai iya adalci kamar yadda aka ce su yi. Amma ba laifi kwata-kwata.
Amma kin san wasu maza ba su adalci ko?
Ta kuma wannan su da Allah. Kas shi adalci a zuciya ne, saboda shi mutum like zai iya abu, kin san kishi gaskiya ne. Yanzu zai ki ga yayi kishi ya fa ko asibiti aka kai ki da ta iya ce an kashe miki kuɗi. Like wannan kuma jinya ne da dole ya mata saboda haƙƙi ne a kansa. Haƙƙi ne a kansa, so dole ya mata, jinya ne. Amma kishiya da ta iya ce an kashe miki kuɗi.
To gaskiya idan har za a iya cewa idan yanzu misali yanzu ke kishiya ta ce mijin ya ɗauke ke kai ki asibiti don baki da lafiya, wasu in fara wani mita ina ka kashe mata kuɗi, gaskiya to gaskiya, sorry to say this, ni jahila ce, ni jahila ce.
So
Allah, maganan gaskiya, idan har kin tsinci kanki kina haka, wai ke kishi miji dan yayi ma matar shi, misali yanzu kamar abubuwan da Allah Subhanahu Wataala ya daura mishi akan shi dole sai ya mata, kamar misali a ce na rashin lafiya, wasu ki zo kina gungumi kina kukumburi wai ya kashe mata kuɗi, gaskiya ke jahila ce. Ki yi ƙoƙari ki koma Islamiya, kuma ki yi ƙoƙari ki samu manya su saki a hanya. Ko ya kika ce?
Eh, Malama Salma, amma dai kamar an ɗan yi tsauri. Kawai dai zafin kishi ne, ba jahilci ba ne.
Kishi ba hauka ba ne. Ai duk kishin ka zaka tuna Allah, kuma zaka tuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sannan kuma ka yi haƙuri.
Ka yi shi masta ɗaya.
Annabawa ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mata, sannan kuma ba su yi irin wannan abun ba. Kishi ni a tunanina, idan har zaki kishi, a tunanina bai kamata ki competing da wannan yarinyan wai kishiyarki bace. In zaki kishi, kishi na musulunci, kishi daidai. Ki je ki siyo mishi abubuwan da yake so, ki kyautata masa, ki faranta mishi rai. Ita kuma wannan ba ta yi, dole zai so ki. Amma wasu ki zo kawai ki zauna kina mugunta, wai an kai ta asibiti, wai ki zo kina wani ana tana ta kishi tana wani wannan ai jahilci ne.
Haka kike tunani? Ta Allah ya kyauta, malama Salma.
To masu yin haka Allah Ubangiji ya shirye su, mu kuma Allah ya kare mu.
Amin.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Hadiza, me yasa mata ke damuwa idan mijinsu yayi aure?
Kin san abu ne kawai da like ya zan ce miki, namiji abu ne da kin saba a miki shi ke kadai, a mishi ke kadai, komi aka samu ke ci, ba ko ta fannin kyauta ko wani abu. Like mutum kullum zai dawo gida ya kwana a gida, ku ci abinci tare, ku yi hira tare, kawai rana ɗaya ki ga ya ce wai zan je wani gida ko kuma wani ɗaki, akwai zafi.
Hadiza, ko kin san akwai matan da ba sa so suna zama da namiji kullum kullum?
So
Ko baki san wannan ba? Ko baki taba jin labari ba?
Ta.
To kin san maganan gaskiya muke a nan gurin, ba wani abun ɓoye-ɓoye da wani muna ilimantarwa ne kuma muna nishaɗantarwa, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ga nan zan baki misali da kaina. Ni ba na son namiji yau ina tare da kai, gobe ina tare da kai, jibi ina tare da kai. Ni har na fi son in samu namiji wanda yake da mata, wato in je in zauna a cikin kishiyoyi.
Allah, Malama Salma.
Wallahi saboda ba na son takura.
Ki ce ke ba kya tsoron kishiya ke da kin shirya.
Ba na tsoron kishiya. Duk yanda kishiya take, duk yanda Allah Subhanahu Wataala ya miki halitta, duk baiwan da Allah ya miki, ina da abin da baki da shi. Ke ma kina da abin da ban da shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Haka ne? Ba na son takura. Yau kana tare da ni, gobe kana tare da ni. I don't like this. Ina wannan gidajen da ake irin su kwana bibbiyu, wasu zaki ga ana kwana uku uku. To gaskiya ni saboda ba na son miji ya takura min, ba na ma son kwana ɗaɗɗaya. Na fi son mai yiwuwa kwana bibbiyu, kai kwanan ka biyu, kafin ka zo guri na sai ka yi kaman kwana 6. Haba, idan ka zo zan karɓe ka da marmari.
Masha Allah, Malama Salma.
Ina son ka zo mu zauna. Kwana 2 yana yi ka yi gaba.
To Malama Salma, ai wannan bayani kike akan kanki, so bani da ja akai.
To kenan wato ke a naki ra'ayin, ko kuma an ce a naki opinion din, kenan kishi Saboda baka irin a tunaninki kenan, kada ka yi share mijinka da wata, ku ci tare abinci, ku zauna tare, ku je shopping tare.
Kai da wata?
A misali yanzu kamar yadda kike gaya min opinion ɗinki kenan, irin idan mijinka ne baka, wasu kenan ba sa son mijinsu ya nisance su, ku ci abinci tare, ku je ko ina tare, shopping tare, cinema tare, kullum dai kuna tare. Wannan ai makale mata ne.
Allah.
Allah, wannan makale mata ne. Amma kin san individual difference, kowa da yana Allah subhanahu wataala ya kaddara yake.
Ya halicce shi, exactly.
Eh, ni yanzu gashi na faɗi ra'ayina, ke ma kin faɗi ra'ayinki. To masu kallon mu, kuna da jin bayanin mu ni da babbar baƙuwata. Kamar yadda ta faɗa muku dai, idan namiji dan yayi aure ba shi ba ne baya son ki. Wasu daga cikin mata ba sa son mijinsu ya nisance su tunda dai sun zama kaska. Wasu kuma daga cikin mata ba sa son kullum ana takura musu. Wannan dai Allah ya shige mana gaba. Kaddara zan je in kwanta ɗaki zan yi kuka na, kin ga kishi, amma ba zan taɓa nuna miki ba.
Na gane.
Saboda idan na nuna miki ina kishi da ke, zaki raina ni. Kin ga wannan duk abin da nake so a kai, kishi na yana iya sa in ƙi wannan abin saboda kishi.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Amma ba zan taɓa cutar da kai ba. To kin ga kishi gaskiya ne. Ni ma ga nan ina da kishi. Mutane da yawa masu kallon mu suna da kishi. Yanzu ga wata tana zaune tana da kishi, ita ma tana ta dariya. Kowa yana da kishi.
Ƙwarai da gaske. Ai 'yan zaunan ma sun fi kishi.
Allah Ubangiji dai shirye mu kawai. A shin me ya kamata mace ta yi idan mijinta zai ƙara aure?
To, idan akwai abin da take yi ba daidai ba, sai ta ɗan kikkimtsa a ɗan gyaggyara, din auren nan ba a fasa shi.
Eh, eh,
Ita kuma amarya tabbas in ta zo za ta zo da sabon salo. To hajiya, sai a samo sabon salo a ɗan kikkimtsa, a ƙara kyautatawa, a kuma ƙara ladabi da biyayya.
mm, eh, eh, mm. Wato kina so ki ce min kenan dama ba kya kinkintsawa, ba kya gyaggyarawa, shi yasa aka miki kishiya misali, aka mata kishiya?
A ba ko ɗaya ba, ƙarawa aka ce a yi, saboda dole in aka miki amarya za ta zo da sabon salo. So ke kuma naki ya saba da gani.
Mm, mm,
So sai ga kaman kina yin ba daidai ba, kuma ba haka ba ne. Saboda ya je gurin amarya ya ga sabbin ɗabi'u and abubuwa haka, so sai ga kaman ke ba daidai kike yi ba.
mm, mm.
So ke ma sai ki zo da naki sabon salon.
Ayya, Allah sarki. Hadiza, kin san maybe wannan kamar yadda nake faɗa, wannan tunaninki ne da ra'ayinki kenan.
Mm. Mm. Mm.
Za ki ga akwai yarurrukan da ake tsoron aurensu.
Mm.
Ba don komai ba ne, saboda su kullum komai sabbi suke kawowa.
Masha Allah.
Komai sabbi za su kawo.
Mm.
Astaghfirullah wa atubu ilaik. A ce ba mace ita ce wanda za a kawo ta daga menene ake faɗa, hurul ain ne ko menene? To ko ita ta zo wannan gidan ba sa tsoronta.
Mm.
Idan yanzu for instance idan paper take bashi haka a tsaye misali, an jima idan za ta canja mishi za ta bashi a durƙushe. Gobe za ta canza mishi maybe za ta ɗan zauna.
Za ta bayar a kwance.
Kin gane irin wasu abubuwa?
Okay.
To akwai mata kala kala, mata suna suka kama.
Mm.
Yanzu kenan kina nuna musu tunda an ƙara aure dama ba wani abu take yi ba shi yasa ya ƙara aure kenan ko?
Tun ya ƙara aure, na faɗa miki wannan, na ƙara faɗa, bai zama wai ko kina da laifi ko kin masa wani abu ba haka ba ne, kawai ra'ayin shi ya koma ga wancan, kuma kin san shi fa sabon abu na da marmari.
Mm, mm, mm. Marmari, eh,
So za ki yi ma maybe ki fi nata, amma ya fi ganin nata.
eh.
So shi yasa aka ce kawai a ɗan ƙara a ɗan a to ke ma ba amarya ba ne kafin nan?
Mm. To marmarin yana ƙarewa ko baya ƙarewa? Mm.
Ya ƙara ya yi wata.
To kenan su daina ɗaga tashin hankali, su daina damun kansu.
Shi ne magana kawai. Shi ne gaskiyar magana.
Ni yanzu kin ga kamar ni yanzu idan mijina zai ƙara aure ko kuma misali yanzu in ji ko saurayina zai yi aure ko wani abubuwa, kin gane?
Kin sha harara.
Baya ɗaga mu hankali.
Ko
Saboda na san yanda zan je in sayi riga yau, idan wannan rigan na sabo ne na sa shi ina marmarin shi.
mm.
Gobe idan na sa, jibi na sa, gata na sa, zan canja, zan ce ina son na Hajiya Hadiza.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Baya ɗaga min hankali.
To kina nufin ki ce kina so ki ce ba zafi kenan, ba ki ji zafi ko kaɗan ba, bai ɗaga miki hankali?
Duk marmarin da ake yi zai ƙare. Shi yasa in na tuna wannan hankali na yake kwanciya. Zan ji ba daɗi a zuciya na, amma idan na tuna zai zo da kanshi ma zai zo ya sake zagayowa, wannan namiji kenan, sai kiga ina fashewa da dariya.
Mm. To ke kuma in ya zagayo sai ki kula shi?
Idan mijina ne ba zan kula shi ba.
Ba mijinki ba, kaman saurayi.
Yanzu kamar yanzu idan boyfriend ina idan ya je ya yi aure misali, me a ciki?
Mm. Mm. Mm.
Wallahi normal, ba komai.
Wow.
Ai ba nufi na ba ne, nufin Allah ne, kuma Allah shi ya faɗa ya ce idan za su yi adalci su aure har huɗu.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Me a ciki? Allah gafurur rahim, muna ma Allah abin da ba kyau.
Amma wannan ai ba laifi ya miki ba.
Za ki ji, kar ki damu.
Muna son Allah ya yafe mu. Misali yanzu ya bata min rai ni, ya yi deceiving ina, ya yaudare ni, zai aure ni, zai aure ni, sai bai aure ni bai je ya auri wata misali. Me a ciki? Haka Allah ya kaddara, ba ni bane. Allah idan ya zo, idan har ina son shi, zan kula shi. Ni kin ga ana ra'ayin kenan.
To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
To kin ga wasu kuma za ki ga suna kishi ma da matan gida. Balantana wai girlfriend wai. Matar gida fa za ki ga wata tana kishi da matar gida. Shin mata ya kamata su yi haƙuri idan aka musu kishiya? Kuma ki gaya min wasu irin salo ya kamata su canja idan an musu kishiya.
Haƙurin nan ko biki ba fa da yi ta. So haƙurin shine mafi ala a gare ki. Ki A to in baka yi haƙurin ba ya da kai.
Amma ki sa haƙuri fa akwai zafi.
Haƙurin nan shine mafi ala a gare ki.
Kin sa akwai matan da na sa ko wata wanda na santa, idan mijinta zai yi aure ta gaya mishi, ya riga da ya sani, ta yi stamping, duk ranar da ya ƙara mata kishiya ita fa gidan za ta bari.
Malama Salma, ko dai ke ne ake magana a nan gurin?
To wa ya sani ne masu kallon mu, idan ni ne ma kuna ga zan ɓoye muku ne? Zai yi ni ne, zai yi ba ni bane. Wata ce ba ni ba.
Mana zaɓi mafi alkhairi, Malama
To wani irin shawara kike ga zaki ba ma mata idan za a musu kishiya, me ya kamata su yi su kwantar da hankalinsu da abubuwan da ya kamata su yi?
To ni dai abin nan tun da na fara magana a kanta nake kuma a kanta zan gama insha Allah. Haƙurin nan dai shine, saboda ko yaya kike tunani akwai zafi. And then ba kuma za a fasa saboda kin ji zafi ba. To haƙurin nan dai shine za ki ƙara yi, kuma ki dage da addu'a.
Kai, haƙuri akwai zafi.
Allah Allah ai ki yi addu'a Allah ya ɗaukaka darajar ki akan nata, ba komai bane. Ki dage da addu'a kuma ki kyautata wa miji da ƴan uwansa, da ki kula da dukiyansa da ƴaƴansa, sai kuma a
Kula da sauran dai.
Exactly.
To masu kallon mu, kuna jin babban baƙuwata tana ba mu shawara akan da mijinki zai miki kishiya, kada ki ɗaga hankalinki, ki yi haƙuri, ko da kin yi fushi, ko da kin yi kishi, dole sai ya yi auren nan.
Ba fashi.
Kuma ki tuna Allah ne ba su umarni su yi haka idan za su yi adalci. Sannan kuma haka Allah ya halicce su taɓansu da son mata. Baki da abin da za ki yi sai dai ki zuba ido, ki yi haƙuri, ki danna zuciyanki, na wani lokaci kaɗan ne zai wuce.
Ta Allah
Sannan ki kula da familin shi, ki kyautata mishi saboda zuciya yana son mai kyautata mishi. Ki kula da arzikin shi da dai komai da kika sani a rayuwa, ki yi haƙuri. Wannan ɗin da kike gani na marmarin, tun yaushe angulu za ta dawo gidanta na tsamiya. Kada ki ɗaga hankalinki. Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri, Allah sa mu gama duniya lafiya.
Amin ya
Kamar yadda kuka sani, a duka duka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni mai gabatar muku a kullum na kusan Shehu, nake cewa ku huta lafiya.
So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya.
Ina aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa, ke kenan kullum a kawo miki shawara ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yadda nake gaya miki, non negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
kana ƙara kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.